Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bangaren Zaid ko yana miƙewa kenan zai tafi ɓangaren sa ya yanke jiki ya faɗi ji kake tim. Da gudun Momi ta yi, Momi da Maryam da ke shigowa suka yi kansa a firgice. Suka haɗa baki gurin cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Zaid, ya Zaid." Amma ina, shiru kake ji domin babu ko alamun numfashi a tattare da shi. Jijjiga shi Momi ta shiga yi tare da tana kuka ta cewa, "Zaid, Zaid, Zaid," tana yi tana jijjiga shi. Jin kukansu ne yasa Abba da ke sama saurin saukowa har yana tuntuɓe wurin sauri ya isa gurin su. Suna ganin halin da Zaid ɗin ke ciki ne yasa Abba saurin juyowa ya nufi wurin firij ɗin ke ɗauko ya buɗe, ya ɗauko faro, ya koma ya buɗe murfin, ya shiga yayyafa mishi. A hankali ya buɗe idanun shi, ya shiga bin kowa na wurin da idanu kamar wanda ya fara ganin kamar yau ya fara ganin su a ranar. Sauke ajiyar zuciya Momi ta yi mai ƙarfi tare da cewa, "Sannu." Yunƙurawa Zaid yayi ya zauna, ya tashi zaune tare da yin wani ƙasaitaccen murmushi ya ce, "Yauwa Momi, me ke faruwa ne na ga duk hankalinku ya tashi? Lafiya ko wani abun ne ya samu Nisful Hayat Intisar? Nisful Hayat Intisar ne? Don Allah ku faɗa min Momi, kada dai ku ce min wani abun ne ya samu Intisar. Ina son Intisar so da ban taɓa yi wa wani mahaluƙi ba a duniyan nan. Bana son na rasa ta Momi. Don Allah ku faɗa min, ba ku ji yadda zuciya take mun zafi ba." Ya ƙarasa zancen yana mai dafe ƙirjinsa. Kallon juna Mom da Abba suka shiga yi suna mamakin sabon rainin hankali da ya zo musu da shi. Sosai ran Abba ya ɓaci, ya wurga masa wata uwar harara, ya buɗe baki kenan zai yi magana suka ji sallamar Muhsin. Shiru Abba ya yi da maganar nasa da ya so ya yi tare da cewa, "Wa alaikum salam, son ne a gidan namu?" Cikin girmamawa Muhsin ya ƙarasa inda suke tsaye cirko-cirko, ya ɗauko ya duƙa har ƙasa cikin ladabi ya ce, "Eh, eh, ni ne Abba, ina kwanan ku? Lafiya lau, ya su umman Momi, ya su umman ku? Kowa lafiya ƙalau suke, suna ma gaida ku." "Masha Allah, muna amsawa. Maryam, kawo ma yayan naku abin motsa baki." "A'a Momi, wallahi a ƙoshe nake, ban daɗe da cin abinci ba, da nace bara in zo in gaida ku in wuce wurin aiki saboda na kwana biyu ban zo ba." In haka ne kam, haka ne kam, na gode, an gode, Allah ya shi albarka. "Amin momin mu, masha Allah, ku zauna man." Ka zauna ba ka ta tsugunno ba. Ba komai Momi, ai sauri ma nake yi dan bana son 8:30 yayi mun ban kai wurin aiki ba. Bara in wuce Momi na, sai Allah ya kai mu. Abba, sai Allah ya kai mu. Sis, tunanin me kike yi ne haka ba magana? Ya ƙarasa zancensa yana kallon Maryam da duk hankalinta ke a tashe domin ganin abin da ke faruwa take kamar a mafarki. Saurin dawowa ta daga duniyar tunanin da ta shiga ta yi tare da ƙwaƙulo murmushi ta ce, "Sorry bro, ba tunani nake yi ba ina." Wani hararar wasa Muhsin ya watsa ma Maryam tare da cewa, "Lafiya ƙalau, ko dai tunanin sarki namu kike ake yi aka wani ɓoye min? A faɗa min gaskiya." Saurin rufe fuskarta ta yi tare da hijabi alamun kunya, nan ya wuce su Momi sallama ba tare yi wa su sallama ba tare da ya bi ta kan Zaid ba ya fara tafiya. Sosai shariyar da Muhsin ya yi wa Zaid ta yi tasiri a zuciyar Zaid domin sai mamaki yake yi yadda babban amininsa ya share shi. Kasa haƙuri yayi ya ce, "Mutumin, ya dai ina irin wannan shariya haka kamar wanda ya yi maka wani abu?" Tsayawa zai Muhsin ya yi da tafiyar da yake yi ba tare da ya juya ba gare sa ba. Cikin ƙunar zuciya game da mamakin furucin abokin nasa gare sa ya ce, "Ta ya zan maka magana bayan ka ce kar in ƙara nuna na san ka, kuma kaga bana son in yi da na sanin sanin ka a rayuwata?" "Ban gane na ce kar ka ƙara kula ni ba, ai idan da wanda zan kula a rayuwata bai wuce ka ba, domin ni a wajena ka wuce matsayin aboki, ɗan uwana ne kai na haƙiƙa mai son farin ciki na a koda yaushe. Me zai sa na ce kar ka ƙara kula ni bayan kai wani jigo ne na rayuwata? Don Allah, in ma wasa kake min Muhsin, don Allah na roƙe ka da ka daina. Don Allah ka daina min irin wannan wasan, bana so. Insha Allahu Ba za ka yi da na sanin sani na ba da izinin Allah. Juyawa Muhsin ya yi wurga mishi wani irin banzan kallo, cikin takaici ya ce, "Kanka zaka tambaya wannan kuma, domin ni bani da lokacinka." Yana gama faɗar haka ya juya ya fice da sauri a fusace. Binsa da kallo Zaid yayi, ya zabura ya miƙe kamar wadda aka tsinka murya, kamar zai yi kuka ya ce, "Abba, mene wa Muhsin ne haka yake tsananin fushi da ni? Mommy, na kasa gane me ke faruwa, don Allah ku sanar da ni ko zuciyata za ta samu salama." Ya ƙarasa zancensa hawaye na zarya a kumatunsa. Taɓe baki Abba yayi tare da cewa, "In ma za ka daina raina kanka hankali ka daina, domin mu ba mu kake rainawa ba, ni mu kake rainawa ba, kanka kake rainawa Abba." Na gama faɗar haka ya haye sama bin bayansa Momi ma ta yi ita kuma, domin gani suke yi raina musu hankali kawai yake yi a gurin. Ya rage daga shi sai Maryam da ke tsananin tausayinsa ya kama ta. Ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne. Shiru ne ya biyo baya na ɗan wani lokaci. Kowanne cikinsu yana sakawa da warwarewa. Ita tana tunanin ta yadda za ta fara ganar da iyayensu abin da ke faruwa, shi kuma yana tunanin me yayi wa babban aminin nasa da iyayensa har suke yin fushi da shi haka. Jiki a sanyaye ya miƙe tsaye ya fara tafiya yana haɗa hanya, saboda har wani irin duhu-duhu yake gani sakamakon kukan da yake yi, saboda kamar kukan da yake kamar wani ɗan yaro sosai. Ya ba wa Maryam tausayi. Ta nufi ɓangaren mahaifiyarsu jiki a sanyaye kamar wani ɗan shaye-shaye haka ya isa ɓangaren sa. Yana zuwa ya zube akan tirisisa tare da fashewa da wani irin matsanancin kuka. Ba zato ya ji an faɗa jikin shi cikin kisa game da shagwaɓa ta shiga cewa, "Baby na, daga cewa yanzu zaka dawo shine kaje kayi zaman ka ko idan ba." Bata kai ga ƙarasa maganar nata ba ta ji an ɗauke ta da wani irin gigitaccen mari wanda sai da ta fara ganin taurari. An yi wurgi da ita, kanta ya buge daga tirisantar ɗin da ke ɗakin. Jini ya fara zuba. Cikin kakkausar murya mai nuna yana cikin tsananin ɓacin rai ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ke wace iriyar dabba ce ke mara tunani da zaki faɗo ma mutumin da ba muharramin ki ba a jiki? Sau nawa zan miki warning ne kanki ki fita sabgata, sai ko matan sun ƙare banza da bata son ko da mata sun ƙare don ba zan taɓa son ki ba, ballagaza kawai marar kamun kai. A hakan za a so ki? A hakan za a so ki? Baki san darajar kanki ba. Ko tinkiya ba za ta yi abin da kike yi ba, ko da yake jahilci ke damun ki. Ki fitar min a sashi na tun kafin wani ya ganki, ƴar iska kawai mai bin maza. Intisar kaɗai da kuka tsana ita nake so, ita ta kwanta min, sai dai ku mutu idan ba ku yi aure ba." Kuka Jamila ta fashe da shi tare da ɗaura hannunta a kanta ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo zai kashe ni, wayyo zai kashe ni mai jan kunne. Shikenan wannan tsinanniyar ta raba ni da mijina ko kwanan wata ba a yi ba." Wani banzan kallo zai watsa mata da rarranun idanun shi da suka canza kala. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ubanki ne mijin naki, tsinanniya? Bara in zo in sassaɓa miki kamanni kya faɗi mijin naki. Tinkiya, ko kunya ba kya ji, ke da uwarki mai siffar agwagwa, ku rasa wadda za ku yi wa hassada sai ƴar uwarki, kun yi asara." Yayi kanta ganin ya nufi kanta gadan-gadan ne yasa ganin ya gadan-gadan ne zai maƙure ta. Ƙara ta ƙwanyara. Hakan ne ya jawo hankalin Momi ta yo ɓangaren hankali tashe. Samun Zaid ta yi ya maƙure Jamila a bango, ƙananun idanunta duk sun firfito tana hawaye. Saurin ƙarasawa ta yi da gudu ta cire hannun Zaid ɗin ta ce, "Haba Zaid, kar ka kashe nisful hayat ɗinka man. Matarka ce fa Jamila, matar so wanda ta sa ka rabu da kowa naka saboda tsananin so da kake mata. Kar fa ka manta farin cikin ka ce wanda kake ikirarin da zaka iya rabuwa da kowa a kanta." "Ban gane ba Mom, wai me ke faruwa ne ni? Kuna sake sani a duhu wallahi.
Wallahi dan Allah ku sanar da ni. Muryar Maryam suka ji kwasam ta shiga zayyano musu labarin duk abin da ya faru tun daga ranar da ya ce baya son Intisar, Jamila yake so, har zuwa ranar ba abin da Zaid ke yi sai kuka. Murya a dashe ya ce, "Yanzu kenan Maryam kina so ki ce min na wulaƙanta soyayyata ta haƙiƙan farin ciki na, abar alfahari na da kowa nawa kan wannan dabban?" Ya ƙarasa zancensa tare da yin kukan kura ya cafke Jamila yayi bedroom ɗinsa da ita, ya kulle ƙofa ya sa key ya shiga jibgarta kamar Allah ne ya aiko sa. Sai da ya mata shegen duka sannan cikin ɗaga murya ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku. Allah ya isa tsakanina da ke, kin raba ni da komai nawa. Wallahi sai na kashe ki kamar yadda kika raba ni da farin ciki na dan kutumar ubanki." Jin hakan da yake ƙoƙarin yi ne ya sa su Momi tsurewa suka buɗe wata locker ɗauke da makullai, spare key, suka buɗe. Suna buɗewa Abba ya ɗauke Zaid da wani irin gigitaccen mari, a hasale ya ce, "Kashe shi zaka yi ne?" Durƙushewa Zaid yayi a gurin yana kuka sosai, ya bawa kowa a gurin tausayi domin Maryam ta sanar da su komai. Nan Maryam ta ɗauko ruwa aka yayyafa wa Jamila da ta yi suman wucin gadi. Tana farfaɗowa ta saki wata irin uwar ƙara tare da cewa, "Wayyo, zai kashe ni, Umma na, Umma na, ki zo ki taimake ni. Dama sai da kika ce kar in bari wani ya ga lokacin da zan yarfa maganin nan boka ya boka, lokacin da zan bayar da maganin nan da boka ya bayar. To gashi ya kwaɓe mun, mai jan kunne na ƙoƙarin kashe ni, na shiga uku, ki zo ki taimake ni Umma." Kasa ƙarasa maganar ta yi sakamakon jin muryar Mommy na cewa, "Allah dai ya tsine miki tsinanniyar yarinya, ki ce ki cutar min da rayuwar ɗana, kin raba shi da farin cikinsa. Intisar, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki ba. Allah insha Allahu kuma sai kun ga ƙarshen ku, ke da uwarki." Muhsin da ke zubar wa ɗan abokin nashi hawaye ya rungumi Zaid da ke kuka kamar wani ƙaramin yaro, ya shiga bubbuga bayan shi alamun rarrashi. A zabure Zaid ya zame jikinsa, ana Muhsin yayi kan Jamila da gudu a da ta nufi hanyar ƙofa, hanyar fita ko mayafi babu. Rugawa a guje tayi tana haƙi tana ƙwara uban amai. Ɓangaren Intisar kuwa zaune take akan one-seater tana bin karatun Alƙur'ani mai girma da ƙira'ar Sudais cikin takun shi na ƙasaita yake tafiya har ya ƙaraso shigowa falon. Murmushin ƙeta namijin duniya yayi ganin yadda ta ci uban gayu tana jiran sa. Zama yayi akan kujera da ke facing ɗinta tare da cewa, tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yayi tare da sakin wani irin ƙasaitaccen murmushin ƙeta. Wayarsa da ke kusa da shi ya fara ringing. Dubawa yayi tare da ɗaga wayar ya kai kunnensa tare da yin shiru. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "My man, ina ka shiga ne? Tun ɗazu muke jiran ka, wayarka a kashe. Ko dai amaryarka ce ta ɓoye ka kan kana kwasar gara? Dan na san irin ku miskilan nan ba dai naci ba, musamman da kuka kasance farin shiga a tsabgar, za ku yi zumuɗi sosai idan kuka lura duniyar. Ko ya kace ne Ahmad?" "Gaskiya ne, a dai bi yarinyar mutane a hankali a to kar a ji mata ciwo," cewar Ahmad da ke kusa da Adam. Suna yi wa namijin duniya dariya shaƙiyanci. Ta wutsiyar ido namijin duniya yake binta da kallo. Intisar da ta wani basar da shi kamar bata san yana gurin ba. Karab suka yi ido four eyes da ita, ita ma tana satar kallon shi. Tare suka ɗauke kansu. Murmushin gefen baki namijin duniya ya saki tare da yin ƙasa da murya, yayi guntun tsaki kamar baya son yin magana ya ce, "Ku wannan abin ya dama da har kuke zancen shi? Ai ni ko yi zan yi ba zan yi da ƴar shilan nan ba, domin ta yi min ƙanƙanta. Ku dai da za ku riƙa zubar da girman ku sai ku yi ta yi, Allah ya shirye ku. Geme geme da ku, ku riƙe zubar mana da mutunci a gurin ƴaƴan cikin mu.
Amin ya Allah, dama haka muka ce bara mu kira ka mu ji yadda tafiyar tamu za ta kasance. Idan da wuri za mu yi mu sani, idan kuma sitting ɗin za idan dai don mu yi settling ɗin komai namu akan lokaci. My man kenan. Ba za ka gane ba ne sai ranar da ka faɗa komar inti da za ka ga zubar da girma. Eh, da wuri za mu wuce, kamar 11 a.m. haka.